Hattara da iyaye a kiyaye, sannan ku san irin mutanen da 'ya'yanku za su ringa yin mu'amala da su. Wayannan fuskokin mutane biyu da kuke gani su ne wanda suka kashe wannan yarinya da kuka ganta a gefensu a cikin jihar Bauchi, garin Toro, inda bayan an biya su kuɗin fansa naira 150,000 suka kashe ta, suka sa ta a cikin buhu, suka bizne ta a cikin kicin. Kamar yadda dai labarin ya iso mana, gashi nan a rubuce: a cikin ɗakin girki muka bizne Khadija bayan mun yi garkuwa da ita, muka kuma kashe ta. Daga Aliyu A. Tsiga. Fuskokin wanda suka yi garkuwan da Khadija Abdullahi 'yar shekara 5, bayan sun buƙaci a biya su kuɗin fansa har naira 150,000 a matsayin kuɗin fansa. Wanda ake zargin Kabiru Abdullahi mai shekara 52 da kuma Alhaji Yawale mai shekara 45, dukkansu 'yan garin Toro ne da ke jihar Bauchi. Mahaifin Khadija, Malam Abdullahi, ya ce sun buƙaci ya biya miliyan 1, wanda har suka kai daidaito kan naira 150,000. A nan ya ɗauki naira 150,000 ya basu. Daga ƙarshe dai an samu gawar Khadija a cikin buhu bayan sun bizne ta a cikin ɗakin girki na wadda ake zargi da aikata kisan. Wannan abu dai ya faru ne a jihar Bauchi. Don haka iyaye ku ringa hattara, ku ringa sanin irin wadda 'ya'yanku za su ringa yin mu'amala da su, domin an ce da nagari akan ci gari da yaƙi. Don haka wannan da kuke kallo su maƙotan Malam Abdullahi ne, baban Khadija, inda a ƙarshe ba za ka taɓa zaton su ne za su aikata wannan mugu-mugu ba, amma ga hidi daga bisani an biya su kuɗin fansa har naira 150,000. Sun ɗauki wannan yarinya mai suna Khadija kuma sun kashe ta, sun sa ta a cikin buhu, sun bizne ta a cikin kicin. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Wannan abu da ke faruwa kuma a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, Allah ka kawo mana tsari da kuma taimakonka a cikin wannan al'amari. In yau ne farkon ziyartarka wannan channel mai albarka, sai ka danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, domin nasarar mun ɗora sababbin bidiyon mu shigo cikin wayoyinku ta salula. Allah ka shirye mu, Allah ka yi tsakanin nagari da mungu.